اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce ranar 9 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447. Yau ita ce ranar 26 ga watan 2, shekara ta 2026 ko? Allah cikin ikonsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tarjama Alkur'ani a wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna nan a cikin Suratu Ali Imran, kuma magana dai tana ta kewayawa akan abin da ya shafi al'amarin yaƙi da kuma ƙalubale da manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fuskanta a lokacin da yake ta ɗauki ba daɗi na yaɗa wannan addini. A jiya mun tsaya aya ta 154 a cikin wannan sura. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 155. Kafin nan, a jiya na ɗan manta da abubuwa kamar guda biyu muhimmai. Abu na farko, ga masu buƙatar bibiyar wannan karatu da ake yi, akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa, Alhaji Tukur Shani. Alhaji Tukur Shani sananne ne a nan Abuja, kuma mutum ne mai kishin addini, wanda shi ne ya ɗauki wannan karatu kacokat ba tare da an biya komi ba, ya bayar ana sawa a Sunna TV a can Maiduguri. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan ba shine farko ba, kamar shekara 2 baya ko 3 ya yi irin wannan aiki. Duk lokacin da aka samu darasin zai ɗauka ya sa don amfanin waɗanda ba su nan ana. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, ya saka masa da gidan aljanna. Abu na biyu, akwai sabon gidan TV shi ma na Al-Islam TV. Su ma suna sanya wannan karatu duk ƙarfe 4 irin yanzu wanda aka riga aka yi. Ga wanda yake son bibiya zai iya bibiya a gidan talabishin na Al-Islam TV, wanda ina sa ran cibiyar na jihar Bauchi, kamar yadda shi jagoran wannan gidan TV, Sheikh Abdulaziz Ibrahim Al-Misri, wanda shi ne ya ɗauki wannan nauyi shi ma ba tare da an biya wani abu ba, saboda dai son yaɗa addini da kuma yaɗa da'awa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi da waɗanda suka tsayu akan wannan aiki. A banda wannan, kamar yadda za mu iya gani, kuma da yawan muna san an gani an ji, a ƙasarmu mun san halin da take ciki. To babu ko shakka a ɗan tsakanin nan abin baya da daɗin faɗe, musamman yadda aka samu ƙaruwar hare-hare na masu iƙirarin jihadi a jihar Kebbi. Wato babu ko shakka gara waɗannan 'yan bandit da masu iƙirarin addinin can, domin waɗancan masu iƙirarin addini su abin da suke ɗauka ma ibada suke yi, su kashe mutum ne a ba su lada. Kaga wannan haɗari ne. Su kuma waɗannan sun san laifi suke yi, kuma ba su taɓa cewa abin da suke addini ba ne.
Muna ganewa? Kuma waɗannan masu yi da suna addini sun fi kawo wa addini illa, saboda kullum in kana saurare wanda ba musulmi ba, suna zagin musulunci, suna cewa wannan kashe-kashen ma musulunci ne ya ce a yi, wanda wannan ba ƙaramar damuwa ba ce. Sai kai ta wahala baka iya gamsar da mutum ya yarda cewa ba musulunci ya sa su ba. To duka biyun gaba ɗaya masifa ce ga al'umma kuma bala'i ne. A jihar Kebbi ɗaya ce daga cikin jihohi wanda muka santa da zaman lafiya da kwanciyar hankali. To amma yanzu an samu matsala ta Lakurawa. Ko a jiya ko shekaran jiya an tadda bayan Allah suna tarawihi, an buɗe musu wuta, an kashe na kashewa, wanda ke da rabon guduwa ya gudu. Wannan abu ba ƙaramar masifa ba ce. A abubuwan da ke bayyana ko yake fitowa, akwai waɗanda ba sa jin tsoron Allah a ƙasar nan, saboda siyasa da son kada gwamnatin da take ci, sai mutum ya yi ta amfani da damarsa da kuɗinsa yana tada fitina. Saboda ai babu abin da ke jawo wa shugaba baƙin jini irin wannan kashe-kashe, kuma duk ƙoƙarin da yake yi. Jama'a, muna gane wannan ko? Duk inda Allah ya sa na zagaya, kama tun daga jiha ta jihar Kaduna, jihohin arewa ɗaiɗaya ne wanda ban je ba ma a tsakanin nan. Babu jihar da ta yi dace na jagoranci duk a Najeriya a iya inda na sani irin jihar Kebbi, ƙarƙashin shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. In ka san jihar da kuma ka san jihar yanzu. Sannan babu inda addini ya samu gata irin jihar Kebbi, domin lokaci ɗaya sai a bada masallaci 500 a ce duk a gyara su, a sabunta su, makarantu. Gwamnan jihar Kebbi yana ƙoƙari, musamman addini. Mu ma'auninmu da kai babba shine addini, tunda mu shine abin da muke yi. Sannan da kyautata wa jama'a, a ce ƙarƙashinka al'umma sun samu yalwa. To duka gwamna ya samu wannan shaida, amma kuma yanzu ga wata masifa. Da wannan muke kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi da ma masu hannu a cikin lamarin tsaro, a ji tsoron Allah gaba ɗaya, a ƙara dagewa, a tsaya a duba wannan matsala ta Lakurawa, don matsala ce mai haɗari. Ana ganewa? Saboda alaƙanta kansu da addini. Da fatar shugabanni a wannan jiha, mu a saninmu da ku kuna ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya ba ku ikon ƙara ƙoƙari, ya ba ku ikon ƙara ƙoƙari, domin zubar da jinin al'umma masifa ne, musamman a watan Ramadan. Mutum ya yi azumi yau, ya sha ruwa, amma gobe a wayi gari ba a azumi da shi, kuma lafiyar salau, wasu ne suka mai ta'addanci. Wannan bala'i ne. Mu a matsayinmu na 'yan uwansu musulmi, to al'ummar jihar Kebbi suna buƙatar addu'a a wurinmu ta musamman. Allah ya kawo sauƙin wannan lamari. Waɗannan Lakurawa sun yi kama da 'yan Boko Haram, ko sun fi 'yan Boko Haram ma sharri, sun fi 'yan Boko Haram sharri ta ɓangarori da dama, domin su waɗannan Lakurawan ma ana ganin ba 'yan Najeriya ba ne, musamman ake zuwa da su don su yi ta'addanci su koma. Zuwa suka yi, ba 'yan ƙasar nan ba ne, mutane ne za ga siffa suka bar Larabawa. To muna roƙon Allah, duk wanda yake tada mana hankali a ƙasa, in mai shiriwa ne, Allah ya gyara shi. Idan ba mai shiriwa ba ne, Allah kai mana maganinsa. Duk wanda yake da hannu, ko da ɓangaren 'yan siyasa da ake zargin 'yan siyasa suna yin amfani da siyasa domin cinna fitina a jihar Kebbi da ma sauran jihohi don a kada masu ci, ba a siyasa da ran mutane, ba a siyasa da jinin mutane, ba a siyasa da dukiyar mutane, ba a siyasa da mutuncin mutane. Wallahi mu kiyaye taɓo fushin Allah, mu kiyaye taɓo fushin Allah. Sojojin da ake kaiwa ana kashe su suna da iyaye da dangi. Waɗanda ake zuwa a harbe su suna sallah suna da iyaye da dangi da 'ya'ya da 'yan uwa. Muna kira ga kowane gefe gaba ɗaya da a sanya tsoron Allah, a kalli Allah, a dubi Allah, a ji tsoron Allah, a daina sanya siyasa a cikin lamarin tsaro. Duk wanda ya san yana da hannu ya tuba zuwa ga Allah. Idan al'umma suka ci gaba da yin kunuti a kanka, ko kai wane ne, wallahi ba za ka kwashe lafiya ba.
Allah ka gyara zuciyarmu. Mu kuma da muke gefe muna taya su da addu'a, Allah ya kawo zaman lafiya. Sokoto, Zamfara, Katsina, Naija, Kwara, Filato, duk inda ake fitina, Allah ka kawo sauƙi. Allah ka kawo sauƙin wannan lamari. Allah ka zaunar da yankunan mu lafiya. Ya Allah, muna tuba gare ka, ka zaunar da yankin mu lafiya. Da wannan zai kai mu abu na ƙarshe a babi na shawara da nasiha. Mu dage da istighfari da tuba. Kowa cikinmu mai laifi ne. Kar ka riƙa kallon kanka a matsayin mai tsarki. Allah muka taɓa, Allah muka yi wa laifi, Allah muka saba mawa ya jarabce mu da wannan hali. Mu koma gare shi. La malja'a wa la manja min Allah illa ilaihi. Babu wurin gudu, ba wurin tsira sai an koma ga Allah. Allah ya ce fafirru ila Allah, ku gudu.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Idan za ku gudu daga duk wata masifa, to ku gudu ku tafi wurin Allah. Ba wanda zai iya ba ku mafita sai wa? Sai Allah. Don haka muna kira ga kowane ɓangare a rungumi tuba, a rungumi istighfari, a yi ƙoƙarin gyara kurakurai don mu samu ƙasarmu ta zauna lafiya. Babu abin da za mu cimmawa na alkhairi matuƙar ƙasarmu ba ta zauna lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala, innal ladzina tawallaw yawmal taqal jam'an.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Innal ladzina
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Na Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, lalle waɗanda suka gudu suka juya baya ranar da aka yi karon batta. Kenan wannan aya za ta karantar da mu zikiru tawalli ba'dal mu'minina, ambaton guduwar wasu daga cikin muminai yawma Uhudin, ranan faɗan Uhudu, wa bayanul afwi anhum, da kuma yin bayanin Allah ya yi masu afuwa. Ashe ana yaƙi ka gudu laifi ne? Ƙwarai kuwa. Hasali ma in ana yaƙi ka juya ka gudu, idan aka kashe ka ka mutu a kafiri. Ana ganewa? Za ka tashi cikin fushin Allah ne, ba a guduwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ijtanibu saba almubiqati, ku ji tsoron abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Ku ji tsoron me? Abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Daga ciki akwai tawalli yawmaz zahaf, guduwa ranar zafi, ranar kafsawa, ranar gwabzawa, ranar da ake yaƙi. Maƙiyi bai gudu ba, kai kuma ka gudu. Muna ganewa? Ba daidai ba ne ana faɗa ana yaƙi ku juya ku tsere kamar 'yan mata. A'a, ku tsaya a yi yaƙin, ku tsaya a yi faɗan, ku tsaya a buga. Allah ta'ala ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna.
تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون. وترجون من الله ما لا يرجون.
Allah ta'ala ce in takunu ta'lamuna, idan kuna jin zafin sara, idan kuna jin zafin suka, idan kuna jin zafin harbi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, lallai su ma suna jin zafi kamar yadda kuke ji. Fata gare su, fata gare ku. Jama'a muna gane wannan? Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Me bambancin ku da su? Watarjuna min Allahi ma la yarju. Ku kuna fatan wani abu a wurin Allah na ladar yaƙi wanda su ba sa fatan shi.
Ashe juyawa ka gudu ranar yaƙi laifi ne ba ɗan ƙanƙani ba a wurin Allah. Yana daga cikin abubuwa guda bakwai masu halakarwa, in ji manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To don haka wannan aya Allah ta'ala yake cewa lalle waɗanda suka gudu daga cikinku ranar haɗuwar ƙungiyoyi guda biyu, ranar da taro guda biyu ya karan batta, shine ranar faɗan Uhudu. To lallai inna mastazallahum shaitan, shaitan ne ya nufi zamar da su da taɓar da su, bi ba'di ma kasabu, amma bai samu nasara a kansu ba sai sakamakon zunubinsu. Muna ganewa jama'a? Idan ka ga kana ta saba wa Allah, to shaidan yana samun nasara a kanka ne sakamakon zunubinka. Kana da yawan zunubi, za ka yi wa shaidan laushi ya tankwara ka ya sa ka saba wa Allah. Idan kana da ƙarancin zunubi, kana wa shaidan wahalar tankwarawa. Ana gane wannan ko? Kamar yadda wancan mai baiti yake cewa fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytani min alfi abidi. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an, a samu malami guda ɗaya mai tsantseni mai tsoron Allah, ashaddu ala shaytani, ya fi ba shaidan wahala, min alfi abidi, akan mai bauta kadai ba ilimi guda 1000. Masu bauta guda 1000, shaidan ya fi samun nasara a kansu. Ya tara mutane a masallaci waɗanda ba su da ilimin addini, ya tattara su, ya yi ta wasan kura da su. Ga su a masallaci ba ilimi, ga su a aikin hajji ba ilimi. Shaidan ya fi samun dama a kansu fiye da wanda ya san Allah kuma ya kiyaye sanin Allah, yake tsoron Allah. Jama'a, mun gane wannan ko? Don haka guduwa ranar da ake yaƙi lallai alama ce ta zamiya da shaidan ya samu dama ya samar da waɗanda suke saba wa Allah. Shi yasa suka ce, wato yake cewa ai bi ba'di dhunubihim salifa, saboda wani ɓangare na zunubi da suka aikata wanda ya gabata, kama ƙala ba'du salaf, kamar yadda wasu daga cikin magabata sun faɗi wannan, cewa inna min thawabil hasanati alhasanatu ba'daha, yana daga cikin sakamakon kyakkyawan aiki a gabawa ya ci gaba da aikata kyakkyawan aiki bayan wancan kyakkyawan aikin da ya aikata na farko. Jama'a, muna gane wannan? Shine alhasanatu ba'daha, ya zamanto mutum ya ci gaba da aikata kyakkyawan aiki. Idan ka zama mai yawan karatun Alkur'ani, sai Allah ya sauƙaƙa ma yawan azumi, sai Allah ya sauƙaƙa ma yawan karatun Alkur'ani, sai Allah ya sauƙaƙa ma yawan ƙiyamun laili, sai Allah ya sauƙaƙa ma yawan sadaka. Yi wa Allah ayyukan ibada bayan ganin buɗe a wurin Allah. Ka je ka gwada wannan. Ana ganewa? Kana da ₦1,000 aljihunka ko 5,000 ko 10,000, ka cire wani ɓangare ka taimaki wani. Kana son kuɗin, amma ka haƙura ka taimaki wani, ka ɗan ba da lokaci, ka ga yadda Allah zai da kai. In dai ba ka yi da niyyar gwada Allah ba ne, sai Allah ya nuna maka shine Allah, sai ya maida maka da abin da ka ainihin kashe. Don haka ma ya ce wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Wa huwa khairur raziqin. Allah ta'ala ya ce duk abin da kuka ciyar na wani abin ciyarwa, abinci ne ko sadaka ko dukiya ko me kuka bayar, to fa huwa yukhlifuhu, Allah ne zai maye muku. Wa huwa khairur raziqin, Allah shine fiyayyen mai azurtawa. Muna gane wannan ko? So don haka jaza'ul hasana shine alhasanatu ba'daha, sakamakon kyakkyawan aiki shine a ga ka biye da yin kyakkyawa. In dai kai ma abocin kyakkyawan aiki ne, to za a same ka da yawan maimaita kyakkyawan aiki. Jama'a, mun gane wannan ko? Sannan daga ciki suka ce wa inna min jaza'i sayyi'ati as-sayyi'atu ba'daha, yana daga cikin sakamakon mummunan aiki ka aikata mummunan aiki. Idan kana sakewa kanka harshe, kana yawan gulma, gulma ta kama bakinka, cin naman mutane, zage-zage da yin abubuwan da suke na saban Allah, baka san lokacin da za ka ga kanka ba a cikin caca. Kawai ka ga ka zama ɗan caca, ko kawai a ga ka zama mazinaci, Ko kawai a ga ka zama wani ɓarawo, ko ka zama ɗan 419, me yake da Hausa? Zamba, damfara, zamba cikin aminci. Muna ganewa? Ka rasa kai, a'a, wayya aka yi ka lalace. Zunubin baya shi ya haifar da zunubin gaba. In dai kana yawan aikata zunubi ɗaya, kana kallon shi kamar ba komi ba, to yana haifar da ka aikata wani. Sannan yawan aikata zunubi yana janyo Allah ya jarabce ka da wata masifa. Shi yasa a nan yake cewa wannan ya faru ne saboda zunubin su as-salifa wanda ainihin ya gabata, zunubin da suke aikatawa ainihin yau da gobe. To amma duk da haka nan Allah ta'ala ce wa laqad afallahu anhum, haƙiƙa Allah ya yi masu afuwa. Suwa Allah ya yi wa afuwa? Waɗanda suka gudu ana kan yaƙi, sun saba wa Allah, sun saba wa Allah alƙawari, sun yi abin da Allah bai sa su ba, sun aikata babban zunubi, amma Allah ya musu afuwa. Ai amma kana minhum min alfirari, Allah ya yafe musu abin da suka aikata ainihin na guduwa, gudun da suka yi Allah ya musu afuwa. Inna Allah ghafurun halim, lallai Allah mai gafara ne, lallai Allah halimun ne, Allah mai haƙuri ne, Allah mai ainihin wato haɗiyewa ne. Don haka nan abin da suka yi na guduwa ya kamata Allah ya yi musu mummunan hisabi, amma da yake Allah gafurun ne halimun ne, sai Allah ta'ala ce ya yi musu me? Ya yi musu afuwa, ya yafe masu wannan aikin da suka aikata na guduwa a wurin yaƙi. An samu wani da ake kira Abdurrahman ibn Auf, wanda wato Abdurrahman ɗan Auf ya gamu da wani wanda ake ce masa Alwalidu ɗan Uquba. Alwalidu ɗan Uquba yake cewa me yasa naga kayi nesa da mutumin ka Usmanu ɗan Affan, me yasa? To daga ƙarshe magana ta kai magana har aka goranta wa Usmanu ɗan Affan, aka yi masa gori guda biyu. Gori na farko, Usmanu ɗan Affan bai samu zuwa yaƙin Badar ba, yaƙin Badar ba a yi shi da Usman ɗan Affan ba. Gori na biyu kuma, a wannan yaƙin ne Allah ta'ala ya ce duk wanda ya je yaƙin Badar Allah ya gafarta mashi. Shi kuma Usman bai samu zuwa ba. Usman sirikin manzan Allah. Muna gane wannan? Abu na biyu da aka yi masa gori, yana cikin mutanen da aka ƙirga sun gudu lokacin faɗan Uhudu. Waɗanda suka tsaya fa ba su da yawa, bai wuce Abubakar ba, Talha ɗan Ubaidullahi da wasu ɗaiɗaikun mutan Madina, amma saura duk an yi mai an gudu. Ba ma sai an dawo ana lissafa maka wanda suka gudu ba, ai ba buƙatar shi, saboda al'amari ya ɓaci, ya yi mummunan ɓaci. To don haka daga cikin wanda wani ya magori cewa ai Usman ɗan Affan yana daga cikin waɗanda suka gudu a wannan rana da aka ainihin gabatar da wannan yaƙi na yaƙin Badar. To sai Usman ɗan Affan yake cewa amma ƙauluhu a ko inni lam afirra yawma ainaini, abinda ya faɗa cewa shi ai da aka yi faɗa kaza kamar gori ne ko gaya magana, ran da aka yi wannan faɗa bai gudu ba. Fa kaifa yu'ayyiruni bi dhanbin qad afa Allahu anhu, me yasa yake aibata ni da laifin da Allah ya riga ya yafe? Laifi ne aka yi, Allah kuma ya ce ya yafe, me yasa ake aibata ni da wannan laifin? Usman ɗan Affan sai ya kawo wannan aya, ya ce Allah ta'ala ya ce innal ladhina tawallaw yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu. Lallai waɗanda suka gudu a ranar da aka yi wannan yaƙi na Uhudu, shaiɗan ne ya zamar da su sakamakon abin da suka aikata na laifi, sakamakon abin da suka yi na ainihin saɓan Allah. To kaji, to yake cewa amma qauluhu, faɗarsa da ya ce inni takhallaftu a yawma badrin, an yi yaƙin Badar ban zo ba, babu ko shakka ban je ba. Fa inni kuntu umarridu Ruqayyata binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Annabi ya bani izini ina yin jinyar Ruqayya diyar manzon Allah. Annabi da kansa ya ce min matarka Ruqayya ba ta da lafiya, ka bar batun yaƙin ka je ka kula da ita, tana cikin wani hali.
A lokacin da ya zo yana kula da ita, Uthman ɗan Affan yana kula da ita har Allah ya mata rasuwa. Muna ganewa? Idan matarka tana cikin tsananin ciwo, wannan ba uzuri ba ne? Amma ka san wasu na neman dalilin aibata masu daraja, ko ba haka ba? Yanzu wannan ba uzuri ba ne? Kuma bai je dan karan kansa ba, sai da Annabi ya bashi izini. Annabi ya ce, na baka izini ka je ka kula da matarka Ruqayya, ka kula da ita, ka nema mata magani akan ciwon da yake damunta. Ƙarshe dai Allah ya karɓi rayuwar Ruqayya, a diyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine dalilin da ya hana shi zuwa faɗan Badar. Yake cewa duk da ban je faɗan Badar ba, wa qad daraba li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi saham, duk ganimar da aka samu Annabi ya bani kaso na. Me ma'ana Annabi ya bashi kaso? Ma'ana cewa Annabi ya bashi kaso ya nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya karɓi me? Ya karɓi uzurinsa. Jama'a, muna gane wannan? Annabi ya karɓi uzurinsa. Menene karɓar uzurinsa? Annabi ya bashi dama ya je gida, kuma Annabi ya bashi uzuri. Don haka abin da aka samu a yaƙin, Annabi ya raba, ya bashi kasonsa, kamar ya zo ne. To duk kason da ya samu na duniya, to ya samu irinsa kuma na lahira. Jama'a, muna gane wannan ko? Yawwa, waɗannan bayan Allah fa, sahabban manzan Allah, babu yadda ka iya da su fa, ba yadda ka iya. Allah ya duba zuciyarsu ya ga a wanke take. Don haka ma Allah ya ce, walaqad afallahu, Allah ya yafe masu, Allah ya musu afuwa. Shin Allah ya yi afuwa, kai kuma wane ne? Kuma mai kake nema? Eh, Allah ya yi afuwa, kai ɗin wane ne? Amma har yau 'yan Shi'a suna cewa Uthman ya gudu a lokacin da aka yi yaƙin ainihin Uhudu. To wannan abu na farko kenan. Ya ce na biyu shine ko yawwa, yake cewa duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi kaso, faƙada shahida, kenan ya samu zuwa, kamar ya je ne. Eh, muna gane wannan ko? Kamar ya samu zuwa wannan fada. Wancan mun ji dalili, wannan mun ji dalili. Sai faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu la ya ayyuhal ladzina la takunu kal ladzina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا، لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Wala in mutum aw qutiltum.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة، لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Wala in mutum.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Su karantar da mu annahyu an mushabahatil kuffari fi ta'liqil mauti wa umuril qadar. An hana mu, an ja kunnen mu kada mu yi koyi da kafirai a wajen rataye mutuwa da al'amarin kaddara. Idan wani abu ya faru, sai a ce dan wane baya nan ne, ko kuma inda bai je ba da abun bai faru da shi ba. A'a, da Allah bai so abun ya faru da shi ba, da ba zai je ba. Muna ganewa? An samu waɗanda suke cewa sai da muka gaya musu kar su je yaƙin nan, yanzu gashi sun je an karkashe su, kenan da ba su je ba ba za su mutu ba. To kaga sai Allah ta'ala ya ce kada ku zama, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, La takunu kallazina kafaru, kar ku iri ɗaya da kafirai, kar ku zama kamar kafirai ko wayanda suka kafirce wa Allah, wa qalu li ikhwanihim, suke cewa ƴan uwansu, wato idza darabu fil ardi, idan ƴan uwan nasu suka yi tafiya a bayan ƙasa, suka je wani gari, aw kanu ghuzzan, ko suka tafi yaƙi, suna cewa law kanu indana ma matu, da suna nan gurin mu ai da ba a kashe su ba. Eh, wa ma qutilu, da ba su mutu ba, da ba a kashe su ba. Li yaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, Allah ya sanya wannan ne a cikin zuciyarsu a matsayin abin nadama da asara. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah shi yake rayawa yake kashewa. Eh, Allah shine mai rayawa, shine mai kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah ta'ala mai gani ne ga dukkan abin da kuke aikatawa. Wala in qutiltum fi sabilillah, ku sani idan aka kashe ku saboda aikin Allah, muna fahimta, idan aka kashe ku ta hanyar Allah, eh, shine fi sabilillah, aw muttum, ko kuka mutu, lamagfiratun wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Gafara daga Ubangiji, gafara daga Allah, rahama daga Allah ita ce mafi alkhairi akan ababen da kuke tarawa. Wala in mutum, idan ma kun mutu ne, mutuwa ko a gida, eh, au qutiltum, ko ma a kashe ku, to yake cewa la ilallahi tusharun, ƙarshe dai ga wa za a mai da ku? Ga Allah. Jama'a, ba wanda ya mallaki mutuwa sai Allah. Wallahu yuhyi wa yumit, Allah shi kaɗai yake rayawa, Allah shi kaɗai yake ainihin kashewa. To don haka Allah ya hana bayinsa muminai su kamanceceniya da kafirai fi i'tiqadihim, a wajen ƙudurce-ƙudurcen su alfasid, mara kyau, adallu alaihi a qaulihim, wanda zancen su ke nunawa, an ikhwanihim, dangane da 'yan uwansu, allazina matu fil asfari, wanda suka mutu a wajen tafiye-tafiye, wa fil hurubi, ko suka mutu a wurin yaƙoƙa. Suna cewa wato laukanu, wato taraku zalika, da sun bar tafiyan nan, wane da ya tafiya ya haɗari, kun ga inda ya zauna gida bai yi tafiya ba, da bai mutu ba. Ana ganewa? Idan Allah yana so ya karɓi ranka, ko ka yi tafiya ko kada ka yi tafiya, sai ka yi me? Sai ka mutu. Mutuwa dole ce. In dai Allah yana so a mutu, sai an yi me? Sai an mutu. Hakanan idan Allah yana son bawa ya ci gaba da rayuwa, duk haɗarin da aka shiga sai ya tsallake, sai ya tsallake. So da haka da yake cewa, wato a waɗanda suke cewa ‘yan uwansu, law taraku zalika lama asabahum ma asabahum, da sun bar wannan tafiye-tafiyen da zuwa yaƙe-yaƙen, abin da ya same su nan fa da bai same su ba. Wannan fa duk aikin munafukai ne. Muna ganewa? Duk aikin munafukai ne. Eh, to kaji kuma wannan abubuwan da ake yi, wallahi al'azim, ita gaskiya guda ɗaya ce. A yau da al'umma za ta iya, wanda ya kawo maka hari, menene a hannunsa? Makami ko? Kai ma ka daure ka nemi me? Irin wannan makamin, ko ba haka ba? Izan kana da shi, idan ya kawo maka hari su 300, aka samu 200 suka koma da ƙyar, ai makashin maza, maza kan kashe shi. Gobe in za su zo sai sun yi mai tunani sosai, sun san cewa kuma kun san abin da kuke yi. Amma maza su zauna kamar kaji, a yi ta yanka kamar agric, wannan ba musulunci ba ne. Ko da gwamnati ta hana ka tanadi makami, tun da gwamnatin Najeriya ta kasa kare ka, ka manta da ita, ka nemi makamin kare kanka. A inda kake akwai fitina, to ka nemi makamin kare kanka. Kuna ganewa? Yawwa, ta ce kada a yi nemi makami, to ta kare ka? Waye gwamnati ta kare shi? Eh, daga nan zuwa gidanka da za a kawo maka hari, ka kira 'yan sanda, za su zo? Kila sai bayan an gama kashe ka, ka zama gawa, sai su zo su ɗau gawan kuma su ce a ba su kuɗi a karɓa. Ba haka suke yi ba? Amma lokacin da kake neman ceto, sun cece ka? To kai me zai hana ka ka yi tunani ka nemi yadda za ka kare kanka?
Mu a wurinmu musulmi, Allah bai hana mu ajiye makami don kare kanmu ba, domin Allah ta'ala ce wa a'iddu lahum mastata'tum.
وأعدوا لهم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Mastata'tum. Allah ta'ala ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku yi musu tattali na abin da za ku iya na ƙarfi, quwwatin askariyatin, quwwatin taqniyatin, duk wani irin ƙarfi da ake kira ƙarfi. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ala innal quwwata arram, innal quwwata arram. Annabi ya ce ƙarfi shine harbi. Makaminka na cin kilomita 100, ni in yau mai cin kilomita 200, da ka harbo min in harba maka. A ƙwarai kuwa, ai ni da ina da makami mai linzami da tuni na jefa wallahi. A'a, ko dai a daina kashe Falasɗinawa ko in jefa kowa ya mutu. Na ba da kwana 3, ko dai a daina kashe Falasɗinawa ko in jefa shi. Majalisar Ɗinkin Duniya taro ne kawai na munafukai da mutanen banza, suna gani ana kashe bayan Allah. Eh, babu abin da za su yi, makaryata ne, taro ne na mutanen banza ba mutanen kirki ba. To kaji kullum shi yasa Allah ya riga ya yanke maka hanzari. Wa a'iddu lahum, Allah ce ku yi musu tanadi, ku yi musu tattali, min quwwatin, na ƙarfi, wa min ribadil khayli, da ainihin na abin da ake cema horarrun dawaki wanda aka shirya su don yaƙi, da an ce har za ka fito. Sai Allah ya ce turhibu da bihi aduwallahi, wanda za ku tsorata makiya Allah, wa aduwakum, kuma makiyanku. Kai ba su kaɗai ba ma, wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamu. Akwai wasu ma tare da su masu mara masu, munafukan cikin ku. Allah ya ce ku ba ku san su ba, amma Allah ya san su. Munafiki da kanshi zai maka yaƙi, zai ce kai yana da makami mai linzami, kiyaye shi. Idan za a kawo ma ya ce kai garin nan mutum kaza ke da bindiga, in kun shiga ba za ku ji daɗi ba. Kaga ai dole wannan kaɗai ya zama mai, kaga munafiki ya maka aiki, ya je ya tsorata makiyin Allah a madadinka. Dama kai so kake kada a zo, ko ba haka ba? Allah ya ce ka tanadi makami, ka tsaya kana tsoron wani. Cewa yanzu gwamnati ta kama ka kana da bindiga ya fi ma sauƙi akan ɗan bindiga ya shigo ma gida ya yi lalata da mataka kuma ya yanka ka. Nawa aka yi? Ba iyaka. So mutane su hankalta, umarni ne na Allah. Ka duba littafin da ake ce ma huwa sababu takhallufil muslimina wa da'fihim ba'da al-quwwati allati kanu alaiha. Wai menene dalilin da yasa musulmi suka ci baya, suka yi rauni, wanda a baya su ne super power? Me yasa? Yau fa ba a tsoron Allah a wannan duniya ta azzalumai, amma ana tsoron makami mai linzami. To ni kuwa da gwamnati ne ni, duk yadda zan samu makami mai linzami, wallahi sai na fifita makami mai linzami akan abincin bakina. Yanzu misali wancan ɗan tuttuƙeƙen nan na abin nan, akwai wani ɗan lutina nan, shugaban ƙasan ina ne? North Korea. Gashi dai yadda yake ɗan tuttuƙeƙe kamar biredi, amma kaga ai ya tsare al'ummarsa. In ka gan shi baka ga alamun mai ƙarfi ba, amma kai ka san wannan ƙasa yadda Amerika ke jin haushinsu. In banda an san kura ta san gidan mai babban sanda, da tuna an faɗa masu. Amma da yake shirye suke, uba soja, ɗa soja, mata soja, ɗiya soja, kowa soja, suna da shirin ko ta kwana, sun fi fifita ƙirƙiran makami akan abincin da za su ci. Ko ba haka ba ne? Kuma sun hana Amerika yin tasiri a ƙasarsu, sun hana TikTok, sun hana kaza, sun hana kaza, duk wani iskancin banza da zai sa a lalata tunanin mutanen ƙasarsu sun toshe shi. Wai an ce wai sun danna haƙƙin ɗan adam.
Ɗan adam in ba a danna haƙƙin nashi ba, ya kake gani? Sai ilalace. To kaji, mutum in bai bi ka'ida ba, bai san Allah ba, shege ne. To kaji, sai ya janyo bala'in da duk za ku rasa ranku shi kadai. Shi yasa ƙasar da ta bari kowa yana abin da ya ga dama a TikTok, kowa yana abin da ya ga dama a Facebook, kowa yana abin da ya ga dama a kafafen sadarwa, wannan ƙasar tana gab da rushewa. Ai ba banza suka kawo wannan abun ba. To shi wancan shugaban Koriyan da ka gani, ba fa dan Allah suka ƙyale shi ba, don an san cewa ya shirya, in duniyar za ta ƙone ya shirya. Don haka ni wallahi dan tuttuke kenan birge ne yake Allah sosai, saboda ya cika namiji, ya cika ɗa. Amma ka tsaya kana bin Amerika kamar bindi, kamar jela, ina amfaninsa? Amerika in banda musulmin da ke cikinta, ba sai mu ta kwana muna sallah muna gaya wa Allah ya rusa ta bai ƙona ta. Akwai ƙasar da ta matsa musulunci irin Amerika? Yanzu nan da kake gani, ko nan Iran, ai kaga suna tirzawa, suna ɗan taɓukawa. Inda an san ba su da komi, na yanzu an kawo musu hari. To amma da yake an san sun ɗan shirya, aƙalla dai za su turza, kaga ba a yi ba da ko ba haka ba. Amma mutane ku lalace, wai saboda tsabagen lalacewar gwamnatin Najeriya, bawan Allah ya sai 'yan bindiga 'yan karama don kare kansa. Tunda ba ku kare shi ba, aikin ku ne da yake wajibin ku, ba ku yi masa ba, sai ya nemo bindiga don ya kare kansa. Sai ka ga kattan banza sun zo gidan shi wa bincike, an ce yana da bindiga, zo na zo ka yi bayani ina ka samu. A'a, to tunda ana binciken masu bindiga, waɗancan da ke daji su ma ku bincike su mana inda suka samu. Ko ku kuka ba su da ko ba haka ba? Ku je ku tambaye su ina suka samu tasu. Sun hana ni bacci ne. Ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, shi ma ko ba zai rintsa ba, ko ba haka ba? Kuma bai kamata wai a ce sai an kawo hari ku tashi ku yi defense. Me yasa kake sa kanka fi mawqifin difa? La taj'al nafsaka fi mawqifin difa. Kar ka sa kanka a defense position na defense. A'a, kai ma ka ware rana kai kwantan bauna, ka ware rana ka kai hari ba zato ba tsammani, kai ma ka kai musu hari. Wayanda ke kawo muku hari, ku ma ku kai musu. Jama'a muna ganewa? Shine ka'ida. Ya za a yi mutum yana ka bacci? Wani faɗan fele-fele da shi mayunwaci, ɗan fele-fele mayunwaci. Ba na ce ka zauna ba don ubanka. Ka duba wanda aka nuno yana zana wani da bulala, ai duk kun gani a midiya. Wanda ake zanewan ya fi mai zane shi ƙiba da ƙoshi, amma ya ɗaure shi, zane shi yake yi, zane shi yake, yana ce mai don Allah ya haƙuri, don Allah ya raga mashi. Saboda saura suna tsaye da bindiga, in yayi gardama za a sa bindiga yi mai a harbe shi. Shi ma wanda ake wa bulalan nan, da 'yan uwansa shi ma za su taho da tasu bindigar, a yi ɗauki ba daɗi, a yi ba ta kashi, mai mutuwa ya mutu. Wallahi wata rayuwar mutuwa ta fita, wallahi wani ƙasƙancin wallahi gara mutuwa da shi. Shi sa Allah ya shar'anta mana jihadi. Walaula dafullahi nasa ba'dahum bi ba'd.
ولولا دفع الله الناس بعضهم لبعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على المؤمنين.
Allah ta'ala ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, ba domin Allah yana yin amfani da wasu mutane yana tunkuɗa zaluncin wasu mutane ba, lafasadatil ardu, da ƙasa ta lalace. Ka duba wannan magana fa, Allah ya faɗe ta sama da shekara 1000. Ba domin Allah yana amfani da wasu mazaje ba yana tunkuɗa wasu azzalumai. Akwai fa mutanen da su babu abin da yake musu sai wuta. Akwai mutanen da ba abin da suka sani sai wuta, sai bala'i. Tsakaninka da su, in kana da ƙarfi ku zauna lafiya, in baka da ƙarfi ka zama bawa a gurinsu. Kai, mun gode wa Allah da ya ce uzina lillazina yuqatiluna.
أذن للذين يقاتلون بأنهم
Ga waɗanda ake yaƙar su, waɗanda suke yaƙi, bi annahum zulimu, sakamakon an zalunce su. Allah ya ba da izini ga waɗanda ake zalunta, Allah ya ba su izinin su ɗau makami su kare kansu. Wannan ita ce ayar da ta ba manzanmu Annabi Muhammad daman fara taka ƙafarsa a filin yaƙi, don akwai mutanen da fa sai an yaƙe su. Dalilin da ya sa aka samar da gwamnati don ta kare abubuwa biyar, na yi bayani a wannan majalisi, ba sai na maimaita ba. Dalilin samar da gwamnati kenan. Eh, to kaji shi yasa wani ce laulal khilafatu lam ta'mal lana subulu. Ba dan kalifanci ba da shugabanci da gwamnati ba, hanyar da muke bi ma mu wuce da ba mu samu natsuwa ba, da ba mu samu security da aminci ba. Sannan da ya kasance a da'afuna nahaban li aqwana, da mai rauninmu ya zama abin riba cewa ga mai ƙarfi. To kaji, waɗannan masu kashe mutanen ba nesa suke ba, ba a nesa suke ba, a kusa suke. Amma dai Bahaushe yana cewa menene, wato kura ta san gidan mai babban sanda, ko menene wani Hausa da ake. Waɗannan mutanen idan za ka tunkare su, ka san shirin da ka yi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ka san me shirin da ka yi. Idan za ka ga mutum 1,000 a cikinsu da idonka, babu wanda yake hannu empty. Ɗan abin da zan mana bayani, mun dawo wa'azi, ana gane wai yauwa, an je an yi wa'azin, an gama, kowa ya watse. Wani gari daga cikin garuruwa ga sunan sun tsaya a garin, 'yan garin ma sun saba da su, sun tsaya, mai siyan siga yana siya yana cefane, mai siyan mazan kwaila, mai siyan rake suna cefane. Shi kuma mai tuka mana mota shi ma da tsayawa a gefe. Na ce kai, ko mai muke so a garin nan mu yi gaba, ba mu da komi a hannunmu. Kana ganin mutane kowa da muggan bindiga, kuma adadul hasa ba mai iya gaya ma yawansu, kowa da mashin, kowa da bindiga sabuwa fil a hannunsa, ɗan kyamkyam da shi sai bala'i. Sai kuma ka zo ka yi fakin mota, so kake su ce mu zo mu biyo bayan su, da ko ba haka ba? Maza ka wuce mu je, kuma kama ƙara wuta, ko ba haka ba? Yawwa, ai ba shirya ba. Idan mutane za su zo gari su sai siga su yi cefane su sake tafiyarsu, don Allah a ɓoye suke? Wannan abun ba da gaske ake yi ba. Shi yasa gobe har gobe fahimta ta a yi sulhun, domin 'yan ƙauye su ne victim. Me yasa na ce a sulhu? Inda faɗan za a yi ba zai shekara 13 ba. Me zai sa shekara 13 ko 14 ma yanzu ake ciki? Inda faɗan ake da gaske, ai da ma wannan maganan da ma ba su yanzu, bare ma a yi sulhun da wa za a yi? Ai in ka ji ana a yi sulhu to akwai su kenan. Amma in ya zama na an riga an yi eliminating kowa ba shi, an ƙarar da shi, da wa za ka yi sulhun? Da iska za ka yi? Jama'a muna ganewa? A wannan ƙasar bai kamata a irin wannan taron ba babu tsaro. Bai kamata ba a yi sallar Juma'a kawai an taba kai hari masallaci, an taba kai hari coci, kawai sai ku zo ku zauna masallaci kuna sallah, kuna tarawih, alhamdulillahi rabbil alamin. Aina uqulukum? A ina hankulanku suke? Yanzu waɗannan da aka samu a masallaci, inda akwai wasu ba sa cikin sallar, bisa kaddarawa za su iya gaya masu cewa an kawo hari, su ma sai su fito. Wanda Allah ya yi zai mutu zai mutu, amma me ba ka mutu arha ba. Kun gane bambanci? A'a, kai ma ka yi wani abu na me na ragewa. A gefe ɗaya kuma waɗanda ake samu 'yan banga da sunan vigilante, Suna cikin wanda suke hura ma wannan fitina wuta, ba kashe ta ba. Bai kamata gwamnati ta lalace sai an ɗauki vigilante ba. Ko ɗazu na ga rahoto, shugaban ƙasa yana cewa dole ya zama wajibi a yi 'yan sandan jihohi. Mu ba mu yadda da 'yan sandan jihohi ba, kuma ba za mu yadda ba. Dalili, ba irin Najeriya ake wa 'yan sandan jihohi ba. Idan aka kuskura aka yi 'yan sandan jihohi, to gwamna zai riƙa amfani da su wajen murƙushe kowa ya ci zaɓe. Wannan illa ta farko kenan. Illa ta biyu, yanzu kamar jihar Filato, 'yan sa ido kawai aka ɗauka a cikin sama da mutum 3,000, musulmi ƙwara ɗaya ne. Alhali ga 'yan ƙasa, 'yan asalin Filato a yankin Mangu, a yankin Fanshin, a yankin ina ne, duka su ba 'yan jiha ba ne? A yau fa mutumin Filato musulmi bai isa a bashi indigene a Filato ya je shiga soja ba ko ɗan sanda ba. Wasu wanda suka zama manyan sojoji da 'yan sanda ta jihar Bauchi 'yan Filato ne, ta jihar Nasarawa 'yan Filato ne. Idan ba munafuncin gwamnatin Najeriya ba, waye a Filato da ba a iya kallon idansa a gaya masa? Federal government ba ta saman state government? Ya za a ce mutum a haifi ubansa, a haifi uban ubansa a wuri, a haifi kakan kakansa, kuma kana ce mai wai ba indigene ba ne, kuma a ƙyale ka? Wace irin ƙasa ce? Ya za a ya zauna lafiya ta ina? Yaran jihar Filato sun sha zuwa wajen mu Kaduna mu nema musu indigene su shiga soja, saboda a Filato ba za a ba su indigene ba, ana kiran su baƙi. A to ba gaskiya ba ne? Gwamnati ba ta gani, ba ta iya maganin wannan matsala? So duk wanda ya ce maka yana so a zauna lafiya, ka ce na ce ƙarya yake yi. Don haka abin da shugaban ƙasa yake faɗa a yi 'yan sandan jihohi, ba mu yadda da shi ba, kuma ba ma so. Kuma muna kira ga 'yan majalisarmu su kalli illar wannan abu fa. Idan aka yi shi fa, in tura ta kai bango zai zama fitina. Idan aka ɗauki 'ya'yansu kaɗai suka ci gaba da gallaza ma 'ya'yanmu masifa, ƙarshen abin da zai faru shine ɗan adam idan ka ƙure shi ya riga ya taso maka, kawai duk abin da zai faru sai dai faru. Mu ga kanmu gaskiya. Amma ƙasar da ba su da ƙabilanci, ba su da bambance-bambancen addini, suna iya yin 'yan sandan jihohi, ko ba haka ba? Kuma maimakon a ɗauki 'yan sandan jihohi, me zai hana federal government ta ɗauki 'yan sandan ita? Me zai hana? Kuna budget na more than 50 trillion, amma ba za ku iya ɗaukan jami'an tsaro ba saboda ƙarya. Budget ɗinku ya wuce 50 trillion. Bai yiwa a zo a riƙa ba 'yan majalisa kuɗi. Ga yara muna da su matasa, suna son shiga soja, suna son shiga ɗan sanda. A Najeriya in za ka shiga ɗan sanda ko soja, 500,000 ba ta shigar da kai. Idan kana son police academy, sai ka kashe miliyan 10 zuwa 15. In kana son cadet, yaron ka je NDA, sai ka kashe miliyan 30. Gwamnati ta yi bincike ta san haka ake yi, ko a ɗauki slot ɗin a ba wasu mutane su siyasantar da shi, su ba karnukan farautarsu na siyasa. Wai idan an faɗa sai mutum ya zo yana wani. Mu da kake gani nan, ni ma musamman mai magana, wannan duniya ina kallon na sallame ta. Eh, abin da nake gani kenan. Ni rayuwar da Allah ya bani zuwa yau, bani da abin da zan cewa Allah sai alhamdulillah. Allah ya halice ni musulmi, na rayu ina musulmi, har na samu mutuwa ina musulmi. Me nake nema? Dan ka ɗauke ni ka sa ni a bursa da kayi aikin banza, zan ci gaba da istighfari, ina neman sulhu da Ubangiji. Ko ka isa ka rufe min baki ne? Kuma ina addu'a Allah ya la'ance ka, ya rusa ka. Duk wannan ba za ka hana ni ba, ba cikin bursuna ba, ko niƙa ni kake a injin, zan iya faɗin haka. Dole a faɗi abin da yake damuwar mu. Akwai jihohin da ɗan sandan jihohi ba zai yi ba. Yanzu a kudu da aka yi Amotekun ɗin nan, ba ƙaramin zaluntar 'yan arewa suke yi ba, zalunci. Don haka muna kira ga federal government ta daina ƙarya. Federal government ta daina ƙarya, su zama a samu sincerity in fighting corruption, domin kuɗin ne you are corrupt. Judiciary totally collapse. Ku ga kanku gaskiya, ku ɗauki yara 'yan sanda, ku ɗauki yara soja, kuma ku biya su albashi na mutunci, kuma ku cire siyasa daga cikin tsaro don ƙasar nan ta zauna lafiya. Wallahi in ƙasar nan ta shiga yaƙi, babu wanda zai ji daɗi. Idan ƙasar nan ta yi inzilaki zuwa ga yaƙi, kira da muke ta yi, ba ma fata a kai lokacin da za a ce kai co an gaya mana mun ƙiji, amma fa dole a faɗa.
Kuma babu wanda ya cancanta ya faɗa irin shugabanni, sarakuna, malaman addini, masu shekaru su faɗa wa 'yan siyasa gaskiya. Babu ƙasar da aka taɓa ɗauka aka miƙa wa 'yan siyasa face sun wulakantar da ƙasar. Haka 'yan siyasa suke, musamman mu irin namu na Najeriya. Maimakon ka bar legacy, ka yi abin da za a yaba maka bayan ka mutu. A'a, mu a ƙasanmu idan ka zama ɗan siyasa ka shigar da kanka cikin wani irin yanayi. Duk da akwai mutanen kirki na ƙwarai, mutanen Allah, amma su ne 'yan kaɗan, kuma ma ba a son ka a ciki in kai na Allah ne. Shi yasa duk wanda yake da mutuncin sai yana so ya tsare, sai ce ba zai shiga siyasa ba. Kuskure ne. Idan kowa ya daina shiga, kai na ƙwarai ka ki shiga, yanzu wa ka bari ya shiga? Na banza ka bari ya shiga. Kuma mai zai faru? Barna za a ci gaba. Don haka wallahi muna kira ga gwamnatin Najeriya, muna kira ga 'yan majalisa, wannan maganar state police ba ma son ta. Ba mu yadda da maganar state police ba. A yi federal police, a ɗauki police kawai aiki, kuma a raba su jihohi kamar yadda ake yi, su tsaya su yi aiki don Allah. Wannan shine magani. Amma a wayi gari ana ƙarya, ko da an ɗauki state police ɗin, za su zama 'yan aike ne da 'yan baranda na 'yan siyasa kawai. A ƙwarai, wanda ke baka abinci, wa kam abbadal ihsanu insanan. Da yawa ihsani yake mai da mutum bawa. Wanda ke baka abinci, yake baka albashi, ya ce a yi nan, ka ce nan za ka yi, zai yiwu? Mu Najeriya wata irin complicated abin nan ne, abin nan ƙasar mu a ruɗe take. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan ƙasa tamu wallahi ba mu da kamarta. Yau da za a ce an ba mu dama mai gudun hijira mu koma Saudiya, wallahi a takure za mu zauna. Ƙasarka ƙasarka ce. Don haka duk abin da zai lalata Najeriya na damun mu. Da wannan muke kira ga a ɗauki mataki. Al'umma ta gano gwamnati ba mafita ba ce, sun fara nema wa kansu makami don kare kansu. Ana ganewa? Bai yiwuwa wani mutum ya sai bindiga ya rataya a kafaɗarsa yana yawo da ita a kasuwa, kowa yana kallonsa, ya zo ya ci kasuwa, ya hau mashin ɗinsa ya tafi, ya ci mutunci na. Malam, ni ma sati mai zuwa za a gani da tawa, ko ba haka ba? Idan kasuwar za mu tada, mu tada kasuwar. Ba bindiga aka zo da ita ba a jihar Naija aka yi wa sama da mutum 40 yankan rago, sama da magidanci 40. Yaro nawa aka bari maraya? Boko Haram sai da aka bar victims, marayu kawai na Boko Haram, sai da aka tara maraya 10,000 a jihar Borno. Maraya 10,000, including wajen 4,000 da ba a san ma familinsu ba. Maraya banda wanda 'yan uwansu suka yi adopting ɗinsu. Maraya 10,000 a jihar Borno. Aka samu wata ƙungiya ta Kirista suka ɗauki 3,000 a matsayin marayu. Daga baya suka sake yin tsari suka kwashe sauran. Kuma daga baya ku ce su bi addinin ku? Za su bi naku ko nasu za su bi? Wanda ya ba su abinci ya sa su makaranta, shi za su bi ko kai? Mu ga kanmu gaskiya. To yanzu Zamfara, Katsina, jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto da sauran jihohi da ake ta kashe magidanta, hada Naija din, tambaya da nake yi, me makoma waɗannan marayu? Har yau gwamnati ba ta da wasu gidan marayu na gaskiya, sai ƙarya. Ni ban taɓa ganin maƙaryata ba irin gwamnatin Najeriya. Ƙarya dai, aiwa mutane ƙarya, kuma masu yin ƙaryan nan duk sun yi kaka da mu. Eh, sun yi jikoki da mu. Ba abin da ya fi wulakanci irin mai shekaru ya yi ƙarya. Yanzu da za a nuno shugaban ƙasa ko gwamna a rediyo, abin nan talabishin, al'umma na kallon ga maƙaryaci. Akwai mutunci tun nan? Wanda alaƙar shugaba da mabiyi a samu soyayya, a samu girmamawa, ihtiram, amma babu. Saboda ƙarya, yau kayi, jiya kayi, shekaran jiya kayi, ya za a sake yarda da kai? Ba ku da gidan marayu, ba ku da gidan gajiyayyu, ba ku da gidan tsofaffi, ba ku da inda za a tallafa mutum. Kai, ɗan sandan da ya muku aiki ma ya tsufa a wulakance yake, yana zaune bakin titi, ruwan sama na dukan shi, sai ya yi zanga-zanga a bashi haƙƙinsa. A nan Abuja so nawa sojoji suka yi zanga-zanga zai kirgu? Saboda Allah, wannan matsalar mu fa ana iya gyarawa.
Wallahi azim, matsalar Najeriya ana iya gyarawa. Eh, in ana da interest ana iya gyarawa. Idan an yi state police, wa zai sai musu makami? Wace jiha take da kuɗin da za ta sai bindigu? Ba zai yiwu ba ne, ba abu ba ne mai yiwuwa. Ko da kana ganin shi kamar alheri ne, wallahi sharrin da ke ciki, kuma in an riga an yi, zuwa a rushe shi yana da wahala. Allah ka tsare ƙasar nan daga sharrin ƙasashen waje. Malam, Turawa, babu abin da Turawa suke so irin Najeriya ta watse, kuma sai suka yi sa'a shugabanninta ba su da hangen nesa, ba irin na da ba ne. Kai ka san mutuwar su Sardauna, mutuwar su Tafawa Balewa, ai shirya ta akai. Sun ƙi su bi Turawa. Turawa sun ga cewa in suka bar waɗannan za su gina ƙasarsu, sai aka haɗa yadda aka haɗa aka tuntsura da su. Kuma haka abin yake, duk wanda ya tashi zai wa ƙasarsa abin arziki, sai kaga an kai an tuntsura da shi. Amma duk wanda yake rusa ƙasa, to shi wannan yana daɗewa. Haka suka faɗa cikin Jewish conspiracy, haka suka faɗa. Ilimi ne, haka yake rubuce. Don haka muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin gyara zuciyarmu. So da haka suna ci gaba da cewa 'yan uwansu da suna wajenmu da ba a kashe su ba, kuma da ba su mutu ba. Eh, wato ma matu wa ma qutilu, da ba a kashe su ba. Eh, wannan shine abin da suke ga 'yan uwansu. Su sani cewa wallahu yuhyi wa yumitu, Allah shi yake rayawa yake kashewa. Biyadihi al-khalq, halittu duka suna hannun Allah. Wa ilaihi yurja'u al-amru, al'amari duka makomashi Allah ne. Wala Yahya ahadun wala yamutu ahadun illa bi mashi'atihi, ba wanda yake rayuwa ko ya mutu sai da mashi'a Allah. Muna gane wannan ko? Eh, zan iya tunawa wuraren 1999, in ina ganin shine shekarar muna makaranta, muna kwana ne a makaranta, mu baro gidajen iyayenmu mu zo makaranta mu ta hadda Qur'ani, mu ta yin karatukan darussa, wanda ya fi ka ilimi ya koyar da kai har gari ya waye. Nan malamin mu yake kwana tare da mu, duk wasu malaman mu nan suna kwana da mu. Wata rana sai Allah ya jarabci unguwar da islamiyyar mu take, unguwa ce kamar GRA haka. Sai barayi suka zo suka yi atakin unguwar. Gida gida suke bi suna karɓe kuɗi. Ai lokacin babu kidnapping ko, kuɗaɗe ake karɓewa, suna karɓe kuɗi gida gida. Akwai wani wanda ya tsohon soja ne, mejo ne, ya yi ritaya. Ana shiga gidaje, labari ya kawo wa kowa ana shiga, kuma ba da zai fito ya gudu. Sun tara can, sun tara can, har wajen mu suka zo a makaranta, sun ji muna motsi, suka dan abin nan cewa ko mun ji wani hayaniya kan mu fito, kowa ya zauna inda yake. Aka ce to, suka tafi wannan operation nasu. Wannan mutum mejo, suna shiga gidansa yana kallon su ta ɗaki. Mutum na ƙarshe yana shigowa, da ya sake mashi dalma sai ya haɗe da bango kawai, ya faɗi kwance. Ga ƙarar bindiga kana ji. Ya sake harbar wani. Nan da nan suka kwashe gawawwakinsu ko wanda suka aka harba, suna ja jini na tsilala, suka sa a motarsu suka gudu da su. Yanzu wannan ɗayan bai fi sauran amfani ba. An zo gidan namiji, sauran zukuru ne. Kasa akwai bambanci tsakanin rijalu da zukuru. Su zukuru su ne mutanen da ba su da aiki sai jima'i. Su kuma rijalu suna lace minal mu'minina rijalu, rijalun la tulhihim tijaratu. Rijal, in ka ji an ce rijal, mazaje kenan. Yanzu wannan mutum ɗaya ne fa, amma ya kore su, kuma ya biyo su daga gida, ya tabi yana harbi, sai da suka bar unguwar suka yi nisa ya dawo gida. Idan da haka kake, ni ma haka nake, shi ma haka yake, za a zo? To ku bari a zo a yi maku yankan rago, ku riƙa bari a zo. In an kashe ku, mu taya ku da addu'a, Allah ji kanku. A ko ba haka ba? Har yau mutane ba su hankalta ba, ba za a yi hankali ba. Jama'a, rayuwa za ta yi wa haka?
Wani ya zo ya ce ya ba ku awa 24 kai ga kowa a garin nan, ka ga maza da mata ana rige-rigen fita. To waye namijin, waye macen? Eh, ya aka yi ya samu abin da yake hannunsa? Kai ma ka bi hanya kai me ka samu. Shi yasa Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamu. In kuna jin zafin sara da harbi, su ma suna ji. A fito a buɗa, rai ya ɓaci, mai rabon ganin baɗi sai ya gani. Mutuwa tana hannun Allah ne, ba wani abu bai faruwa sai da yardarsa. Amma ni wallahi ban taɓa yarda da wannan ba. Irin waɗannan kisas ina da su. An taɓa yin lokacin nan zai kai shekara 20 da ɗan wani abu. Yara aka samu marasa kunya, sai su zo kamar su 20, su 10, su kaza, su faɗa gidan macen aure, su bankare ta, a yi lalata da ita a tsakiyar Kaduna. Wulaƙanci da rashin mutunci, su yi sata, su yi ƙwace, su duki mutum, su sassare shi. Aka zo ana mitin a masallaci, me matakin da za a yi? Wannan ya ce to a je a yi report wurin 'yan sanda, wannan ya ce a je a yi kaza. Aka gama, da aka zo kanmu 'yan zafin kai, muka ce to kawai kowa ya nemi abin harbi, kwari da baka, sanda, duk abin da za ka iya nema ka nema. Kowa ya nemi wustil, abin busa. Da zaran an zo gidanka kawai ka busa, duk za mu fito lokaci ɗaya. Da ka ji wannan ya busa, kai ma ka busa, wancan duk ka fito. Kwarai kuwa, ran nan ko sai ga su nan aka busa, mutane na fitowa yadda ka san ƙasa daga gidaje. Malam, baina wanda aka karya, baina wanda aka sara, da ƙyar suka kwaci kansu. Har yau da nake magana ba su sake dawowa ba. Ba ƙaryar banza ba ce. Inda 'yan sanda muka gaya mawa, sai su ce ku kawo kuɗin mai. Abin da za su iya kenan, su karɓi kuɗin mai, za su sa mai a motarsu. Haka fa ƙasar ta koma. Amma da muka yi maganin abin bai wuce ba. Har gobe muna yaba wa gwamnan jihar Kaduna da ya gabata, tsohon gwamna, tsohon gwamna El Rufa'i, Nasiru El Rufa'i. Wallahi Nasiru El Rufa'i, mu 'yan Kaduna ba mu manta alherinsa. Yauwa, mu 'yan Kaduna ba mu manta alherin El Rufa'i. An yi wasu yara marasa kunya, wai 'yan shara, yara ƙanana, in suka wuce ta layin nan duk wata mota sai sun farfasa ta, wata ma su sa mata wuta. Idan sun ganka su daddatse ka da wuka. Su abin nan da yake mutum ne baya tolerating nonsense. Me za a yi? Ya ce a'a, duk yaron da aka kama a kai shi prison kai tsaye, nan take tsallake kotu, saboda drama ne kawai da iskancin banza. Ya ce kawai a yi prison da su, duk wanda aka kama a yi prison da shi. Idan uban shi ya zo, a kai uban wajen su zauna tare da uban shi. Wallahi ba a ƙara sati 2 ba aka daina. Allah ya ji kai El Rufa'i, ba dan ya mutu ba, namijin duniya. Amma ku zo ku kawo gwamnoni kamar mata, kaga gwamna kamar wata budurwa. Wannan lalacewa ne. Nan Gonin Gora, wasu marasa kunya, mutum zai zo wucewa kawai a zo a kama shi, a fito da shi a mota a kashe. Wannan Gwanin Goron, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan gwamnati ta cire hannunta ba sa ƙara awa ɗaya a tsaye mun tada gurin. Amma an taso kun tare mu kuma ana kashe 'yan uwanmu. Akwai hankali a nan? To da yake gwamnan namiji ne, ya ce in aka sake kashe kowa a nan zai tashi garin. Don Allah an sake kashe wani? Ashe wargi mai wuri ya samu. Malam Nasiru El Rufa'i, duk wannan abin da kaga ana tsalle-tsallen banza ya tada musu hankali ne, ya hana su bacci, ba yadda suka iya da shi. Ita ce gaskiyar magana. Amma mu a aikin ƙasa, a tsaro, a mutunci da nema wa jiha daraja da tsayawa musulunci, ba mu da kamar Malam Nasiru El Rufa'i. Tun da nake da shi bai taɓa bani kwandala ba, ban da wata alaƙa da shi ta kusa, illa kawai in ya tsula tsiya in faɗa, in ya abin arziki kuma in faɗa. Wannan ita ce gaskiya kuma shine adalci. Namijin duniya ne, kuma ko da ya zauna a nan Abuja har yau ba a iya kawo kamar shi, sai dai wanda ya kwatanta. Yauwa, aiki an yi, aika aikan ma an ɗan taɓa. Ato mulki ba sai da aika aika ba, ai haka mulki yake ai.
Don haka mu gaya kanmu gaskiya, ina son shugaba ya zama namiji, kada ka zama kamar budurwa. Ai ta barna, ana kashe mutane, a ce ana yanka mutane, ana ɗauka a bidiyo a ƙasa. DSS ba ku iya kamo mutanen ba, police ba ku iya. Mutane fa suna cin naman ɗan adam, ga videos nan, ga hoto nan, wai sai ni mai wa'azi. To kun daɗe ba ku halaka ni ba. Ni da ma ai gani a masallaci wani ke wajen jama'a. Bai yiwuwa ga mai kashe mutane yana yanka mutum yana bidiyo. Wallahi babu ƙasar da za a kashe general na soja a bar magana ta wuce haka sai Najeriya. Ba ƙasar. Don haka abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa akwai sakaci ciki, akwai rashin jajirtaccen shugabanci. Wannan ita ce gaskiya. Don haka ni wasu abubuwa ina ganin mutane suna da laifi. Wannan ita ce fahimta ta, wallahu alam. Mutane suna da laifi. Duk mai hankali ya san wannan gwamnati, ko ka ce irin gwamnatin Najeriya, ba za su kare rayukanku ba, ba za su kare dukiyarku ba, ba abin da za su yi muku. Ya aka yi za a yi zaɓe a kai ɗan sanda 150,000, ɗan sanda 150,000 ko 120,000? To kamata ya 'yan sandan nan a ɗebe su daga nan wajen a yi dajin Sambisa da su, ko a yi dajin Zamfara da su. Dama don me aka ɗauke su aiki? Don kare rayuka. Wato suna da mahimmanci kare akwati ko, amma rayukan jama'a, akwatin zaɓe ya fi rayukan jama'a ne? Akwatin zaɓe bai kai ran mutane ba. Yanzu garin nan da aka yi zaɓe, ran da na zo ranar zaɓe, Asabar ɗin can da aka yi zaɓe ko, na ɗauka wannan karatun namu zai yiwu ba. Wata irin tankan yaƙi aka aje a bakin unguwarmu. Awa na 1.5 ina cikin go-slow a zaune. Ga sojoji nan suna zara idanu da ɗan babbaƙun gilashi. Abin da suke so a ba su kujera ce sun ci zaɓe. To kun ci, inda ma kuna da amfani ne, to kun ci, sai me? Ashe ana da sojoji amma ake cin mutuncin al'umma. Na samu na kubuto daga nan, ina zuwa na sake ganin wani wuri an tare. Na ce to nan ma awa 1.5 ce ko kuwa? Ka ji fa, mutanen da aka tare wuraren daidai ina ne, wasu ma ba su bar gurin ba sai bayan magariba. Har bayan magariba suna nan. 'Yan sanda da sojoji, sai ranar zaɓe kake sanin muna da jami'an tsaro. Ranar zaɓe, ranar akwati, rana mai mahimmanci. Don haka muke kira ga limamai a ci gaba da kunuti, a riƙa sakowa cikin addu'a: ya Allah, duk wanda ya sakaci da ranmu, Allah ka tafi da ransa. A wa ya ce ya hau kujera? Ya Allah, duk wanda ya sakaci da rayukanmu ana kashe mu, Allah ka tafi da ransa. Duk wanda ya walakanta al'ummanmu, ya Allah ka wulaƙanta shi. Duk wanda yake da hannu wurin kashe jama'a, ya Allah ka kashe shi, ka wulaƙanta shi. Ya Allah, in ka kashe shi, ka sa shi jahannama. A'a, a ci gaba da kunuti liman. Duk wanda yake da hannu wurin kashe jama'a, Allah ya kashe shi. Duk wanda yake iya hana a kashe bayan Allah bai hana ba, Allah ya kashe shi. Duk wanda yake da ikon ya tsawata kan abin da ake wa al'umman mu bai yi ba, Allah ya maganin sa. Yawa, to kaji kun daɗe ba ku zo gidana ba, an jima zan iya ba ku adres. Haka suke, mun ga kana magana da zafi. Kullum abin da zai baka mamaki, ran ɗan adam akwatin zaɓe ya fi shi daraja. Allah shi gyara zuciyarmu, shi zaunar da mu lafiya, zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ta'ala yake cewa wala in mutum, ko da kun mutu, au qutiltum, ko an kashe ku, la ila Allah tusharun. Ƙarshe dai gawa za ku koma? Ga Allah za ku koma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara zuciyarmu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.